Masu kallonmu da saurare, barkanmu da sake kasance da ku a labaran PMB na wannan yammaci, wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanan su. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayar da umarnin ƙwace gidaje da filaye da tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ta Malam Nasiru El-Rufa'i ta sayar a jihar. Najeriya ta ce kimanin mutane miliyan 61,500 aka yi wa rigakafin cutar malaria, kyanda da kuma cutar shawara. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya dakatar da shugabar masu shari'a ta kotun kolin ƙasar, mai shari'a Gertrude Torkornoo. Masu ƙoƙari masu makoki na shiga cocin St. Peter's Basilica domin yin bankwana da gawar Papa Roma Francis. Ana raɗe ɗaya daga cikin masu horar da Bournemouth zai iya zama wanda zai maye gurbin Postecoglou. Gwamnatin Najeriya ta ce kimanin 'yan Najeriya miliyan 61,500 aka yi rigakafin cutar malaria, kyanda da kuma cutar shawara haɗi da ƙyandan biri da kuma ƙwayar cutar HPV mai jawo sankarar bakin mahaifa. Hukumomi a Najeriya sun ce mafiya yawa daga cikin waɗanda aka yi rigakafin yara ne ƙanana. Alƙaluma da aka tattara sun nuna daga shekarar 2023 zuwa yanzu aka yi wa mutum sama da miliyan 60 wannan rigakafi. Shugaban hukumar kiwon lafiya a matakin farko na Najeriya, Muyi Aina, ya sanar da hakan a wani taron bikin makon rigakafi na Afirka da aka yi a nan Abuja, inda ya kara da cewa akalla yara kusan miliyan 26 da ke zaune a jihohi 26 na Najeriya aka yi rigakafin ƙyandar shekarar 2024 da ta gabata, yayin da wasu miliyan 22,500 da ke jihohin Borno, Yobe da kuma jihar Lagos suka karɓi rigakafin cutar shawara. Najeriya ana samun ɓullar wasu cututtuka da suke shafa ƙananan yara daga lokaci zuwa lokaci, waɗanda kuma a wasu lokutan kan iya kai ga asarar rayuka. Gwamnan jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, Umar Bago, ya umarci jami'an tsaro da su kama 'yan daba da waɗanda ke da hannu wajen tayar da tsaye a Minna, babban birnin jihar. Gwamna Bago ya bayar da umarni ne bayan samun tashe-tashen hankula a birnin jihar Niger, wato Minna. Umarnin gwamnan ya haɗa da kama mutanen da ke yawo da gashin dada. Dai gwamnatin jihar ta sanya dokar takaita zirga-zirga da kuma baburan haya domin magance rikice-rikicen 'yan daba da birnin ke fama da shi. Lamarin dai ya sanadiyar mutuwa akalla mutane 10, kamar yadda rahotanni daga jihar Niger suka tabbatar. Gwamnan jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, Uba Sani, ya bayar da umarnin ƙwace gidaje da filaye da tsohuwar gwamnati ne ta shuɗe ta Malam Nasiru El-Rufa'i ta siyar a jihar Kaduna. Gidajen da filayen da aka ƙwace sun haɗa da waɗanda tsohon gwamnan ya sayar a kwalejin Queen Amina da ke Kaduna da kwalejin Alhuda Huda da kwalejin Government Commercial da ke garin Zaria. Umarnin na ƙunshi a wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata da daddare mai ɗauke da sa hannun sakataren gwamnatin jihar, Dr. Abdulkadir Mu'azu Maigere. Sanarwar ta bayyana cewa an ƙwace gidajen da filayen ne saboda amfanin al'umma. Sai dai an jima ana takun saga tsakanin gwamna Uba Sani jihar Kaduna da kuma ubangidansa wanda ya gada a mulkin jihar, wato Malam Nasiru El-Rufai. Gwamnan jihar Benue da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, Hyacinth Alia, ya yi zargin cewa maharan da suka kai hare-hare a jihar ba 'yan Najeriya ba ne. Gwamna Alia ya faɗa haka ne a wani shirin gidan talabijin na Channels, inda ya ce maharan na magana ne da wata irin Hausa da Fulatanci waɗanda ba irin su ake a Najeriya ba. Waɗannan mutane sun zo ne a shirye da makamansu da bindigogi ƙirar AK-47 da kuma 49, kuma ba su yi kama da 'yan Najeriya ba, ba sa magana kamar yadda muke, Hausa su ba irin ta Najeriya ba ce. Ya ƙara da cewa daga cikin bayanan sirri da suka samu daga mazauna yankunan da aka hare-haren ya nuna cewa maharan 'yan wata ƙasa ne. Wannan dai na zuwa ne bayan wata ziyara ta nuna alhini da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya kai jihar Benue, inda ya baiwa al'ummomin jihar tabbacin kan matakan da ya ce gwamnati na ɗauka don magance matsalar tsaro a Najeriya. Wannan dai ba shine karo na farko ba da ake zargin wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga na kashe-kashe a Najeriya waɗanda suka fito daga ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Lakurawa da ke hare-hare a jihohin Sokoto da Zamfara da arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da tashin hare-harenta, wacce ita ma aka ce ba ta Najeriya ba ce. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi shelar sake tsara yadda 'yan sandan kwantar tarzoma MOPOL ke gudanar da ayyukansu domin tunkarar matsalolin tsaro na cikin gida. Sufeto Janar 'yan sandan Najeriya Olukayode Adeolu Egbetokun shi ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi a wata ganawa da kwamandojin 'yan sandan kwantar tarzoma a shirkwatar 'yan sandan da ke nan Abuja. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya fitar ta ambata shugaban 'yan sandan na ƙasa yana jaddada buƙatar sake tsara aikin 'yan sandan Domin iya tunkarar tarzoma da buƙatar gaggawa da kuma barazanar tashin hankali. Ya nuna damuwa game da yadda ake juya akalar jami'an 'yan sanda wurin kwantar tarzoma zuwa ayyukan da ba su shafe su ba, ciki har da rakiya da kuma gadi ga ɗaiɗaikun mutane da kuma manyan mutane, lamarin da ka iya wa ingancin rundunar 'yan sandan zagon ƙasa, a cewar sanarwar. Domin kauce wannan matsalar, Sufeto na Janar 'yan sandan Najeriya ya shelanta wasu matakai, ciki har da janye dukkanin 'yan sandan kwantar tarzoma daga ayyukan da ba da izini ko horewar 'yan sanda na wata uku uku ake yin su ba. Haka zalika, shugaban 'yan sandan Najeriya ya ce idan jami'an 'yan sandan kwantar tarzoma suka aikata ba daidai ba, kwamandojinsu ne za a ɗora wa alhakin laifukan da suka yi. Ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ta ɗauki alhakin kai hare-hare kan dakarun tsaron Najeriya da fararen hula a arewa maso gabacin Najeriya a farkon watan Afrilu. A saƙonni bakwai da ta wallafa a kafarta ta Amaq, ISWAP ta yi ikirarin cewa ita ta kaddamar da hare-haren, inda ta kafa hujja da hotuna da bidiyo da ke nuna ɗaya daga cikin hare-haren. Hare-hare da ta kai a jihar Borno ta kaddamar da su ne kan barikin soji na garin Yamtege, inda ta yi ikirarin cewa ta kashe sojoji uku tare da ƙona barikin. ISWAP dai ta kuma yi ikirarin cewa mayakanta sun kama tare da kashe 'yan sa kai huɗu da ke marawa sojojin Najeriya baya. A jihar Adamawa, ISWAP ɗin ta ɗauki alhakin kai hare-hare biyu a ƙauyen Banga, wanda mutanenta Kiristoci ne. Harin na farko, wanda aka kai a ranar 15 ga wannan watan na Afrilu, ya kashe mutane biyu tare da ƙona gidaje 30, kuma Amaq ta wallafa hotunan harin. Hari na biyu kan Banga a ranar 16 ga wannan watan na Afrilu ya mayar da hankali ne kan 'yan sanda masu sintiri a ƙauyen, inda ya lalata wata mota tare da jiwa masu wato wasu jami'an 'yan sanda rauni. Kafar ta kuma wallafa wasu hotuna da suka nuna yadda aka kai hari a ƙauyen Lari a jihar Adamawa, tana mai nuna yadda aka ƙona gine-gine da wani coci. Sai dai wannan bai zuwa ikirarin ɗaukar alhaki ba. Mayakan Boko Haram da ISWAP sun mayar da hankali kan arewa maso gabacin Najeriya a hararen da suke kaiwa a baya-bayan nan. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta kurkushe ƙungiyoyin, kuma ta ƙara kasafin kuɗin tsaro da kashi 40 cikin 100 a kasafin Najeriya na shekarar 2025 da muke ciki, a wani mataki na inganta ayyukan 'yan sanda a Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Bauchi da ake arewa maso gabacin Najeriya ta ce ana zargin wata mata 'yar shekara 40 da yawa wani yaro ɗan shekara 14 fyaɗe a garin Azare. A ranar 1 ga watan Maris na 2025, wani ɗan ƙaramar hukumar Katagum ya kai rahoton wani mummunan abu da ya faru a shirkutar 'yan sanda da ke Azare, in ji sanarwar da hukumar ta wallafa a shafin Facebook a ranar Talata 22 ga wannan wata na Afrilu, mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na jihar SP Ahmed Muhammad Wakili. Sanarwar ta ci gaba da cewa mutumin da ya kai ƙarar matar, wacce mazauniyar tashan Jama'are ce, wacce ta ci zarafin yaron da ya kasance ta ɗauke shi aiki don taya ta sana'arta. Yaron, wanda almajiri ne, yana zama ne a gidan matar, inda ake zargin ya shafa watanni 2 na fuskantar cin zarafi. A yayin da ake masa tambayoyi, yaron ya bayyana yadda matar, wacce ya ɗauka a matsayin uwa, ke cin zarafinsa, musamman ma idan sauran mazajen gidan ba sa nan, a cewar 'yan sanda. Sanarwar 'yan sandar ta kuma ce yaron ya ba da labarin yadda ake ba shi wani lamurje da aka surka da wani abu duk sanda aka nufa cin zarafinsa. Ya kuma yi zargin cewa an sha cin zarafin nasa ba su ɗaya ba kuma ba su biyu ba. Matar ta amsa zargin da ake mata a lokacin da ake tuhumarta, a cewar 'yan sandan jihar Bauchin. Yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Ƙananan jam'iyyun adawa da kuma ƙungiyar 'yan majalisar dokoki ɓangaren adawa a Ghana sun yi tir da matakin da shugaba John Dramani Mahama ya ɗauka na dakatar da babban mai shari'a ta ƙasar ta Ghana. A jiya Talata aka dakatar da mai shari'a Gertrude Torkornoo sakamakon ƙorafe-ƙorafe da shugaban ƙasar ya samu waɗanda ba a bayyana ba. Ƙananan jam'iyyun adawa a Ghana sun bayyana matakin da cewa yana da nasaba da siyasa, kuma an ɗauke shi ne domin yankan baya da zai iya saƙon ƙasa ga 'yancin ɓangaren shari'ar ƙasar. An shigar da ƙararraki da dama gaban kotun ƙolin ƙasar domin ƙalubalantar hanyar da shugaban ya bi wajen dakatar da matar, inda 'yan adawa da kuma 'yan majalisun dokoki su gabaci a mayar da babban mai shari'ar kan kujerarsa har sai an kammala bincike. Mai kamfanin Tesla Elon Musk ya yi alkawarin matuƙar rage yawan da wato rawar da yake takawa a gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump, bayan riba da ya samu a kamfanin da ke kera motoci masu amfani da wuta ta yi mummunar faɗuwa. Musk ne shugaban wata sabuwar ma'aikata da ke baiwa gwamnati shawara kan inganta ayyuka a Amurka.
Kuma tuni wato kuma tun a shekarar ta wuce hamshakin mai kuɗin ya kasance a gaba-gaba wajen rage kuɗaɗen da Amurka ke kashewa da kuma rage guraben ayyuka. Sai dai a yanzu ya ce zai yi matuƙar rage lokacin da yake bayarwa wurin yin aiki da ma'aikatar, inda ya ce zai dinga aiki na kwana ɗaya ko biyu kawai a mako bayan an zarge shi da rashin mai da hankali akan wato kamfanin Tesla. Shiga siyasar da ya sa nuna masa rashin amincewa a duniya tare da jawo motoci da kamfanin Tesla da ke kirawa baya. Ma'aikatan gwamnatin Amurka na wucin gadi irin Musk yawanci ana ƙayyade musu kwanakin aiki zuwa 130 a kowace shekara. Masu makoki na shiga cocin St. Peter's Basilica domin yin bankwana da gawar Papa Roma Francis. Za a bar cocin a buɗe har ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya, Nijar da kuma Birtaniya. Kuma jama'a za su ci gaba da yin bankwana da gawar a tsawon kwanaki 3 zuwa ranar Asabar, lokacin da za a yi masa jana'iza a binne shi. Harabar cocin ta yi cikar kwari da mabiya ɗariƙar Katolika da sauran masu alhinin mutuwar jagoran ɗariƙar Katolika na duniya. Kimanin mutane 20,000 ne suka taru a dandalin da ke wajen cocin na St. Peter's Basilica, a cewar kafar watsa labarai ta fadar Vatican. Shugaban ƙasar Ghana, to da fatan masu saurare za su yi mana afuwa. Ministan harkokin wajen Algeria Ahmad Attaf ya ce ƙasar na da manufar karewan kasuwanci da take da Turkiya zuwa dala biliyan 10 bayan ganawarsa da ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan. Ministan harkokin wajen Turkiya da Algeria sun shugabanci taron shiri na haɗin gwiwa tsakanin Turkiya da Algeria karo na uku da aka gudanar a Algiers a ranar Litinin. A yayin ganawar, Attaf ya yi ƙarin haske kan sakamakon da aka samu a alaƙar Algeria da Turkiya da ta ƙarfafa bisa umarnin shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune, shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. A shekarar ta gabata ma ya ce kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu ya kai dala biliyan 6. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Ana raɗe-raɗin ɗaya daga cikin masu horar da Bournemouth Andoni Iraola da na Fulham Marco Silva da Scott Parker na Burnley zai iya zama wanda zai maye gurbin Postecoglou. Bayer Leverkusen ta tattauna da Manchester City kan ɗaukar ɗan wasan gaba na Ingila James McAtee mai shekara 22, Lee Carsley da Danny Röhl da kuma Russell Martin a cikin jerin waɗanda Leicester City ke nazarin ɗauka domin maye gurbin Ruud van Nistelrooy idan ta sallame shi daga aiki. Chelsea ta bi sahun masu zawarci mai tsaron ragar Porto Diego Costa mai shekara 25 da za su fafata da Manchester United a ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan ɗan ƙasar Portugal. Idanuwan Manchester United sun koma kan ɗan wasan gaban Napoli da Nigeria Victor Osimhen mai shekara 26 wanda yake zama aro a Galatasaray, suna fatan ɗauko ɗan wasan a ƙarshen kakar da muke ciki. Manchester United ɗin dai na fatan biyan Wolves sama da fam miliyan 65 a matsayin kafin alƙalami kan ɗan wasan gaban Brazil mai shekara 25 Matheus Cunha. To nan muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan yammaci, sai dai ga kanin labaran. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayar da umarnin ƙwace gidaje da filaye da tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai ta siyar a jihar. Najeriya ta ce kimanin mutane miliyan 61,500,000 aka yi wa rigakafin cutar malaria, kyanda da cutar shawara. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya dakatar da shugabar masu shari'a ta kotun kolin ƙasar mai shari'a Gertrude Torkornoo. Masu makoki na shiga cocin St. Peter's Basilica domin yin bankwana da gawar Papa Roma Francis. Ana raɗe ɗaya daga cikin masu horar da Bournemouth zai iya zama wanda zai maye gurbin Postecoglou. To da muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan yammaci, sai can da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kawo muke fatan zuwa muku da wasu sabbin labaran da za mu yi da lafiya.